Bismillahir Rahmanir Rahim. Kambun baka kashi na biyu. Bayan sun koma gida ne Hanne ta tsumburo baki. Ni ina ki ce ma baba ya kori waccan mayyar Marwa daga gidan nan, kafa ta fita so ta ma karya in dai ni dai bana son ta. Cikin hanzari Rakiya ta ja Hanne ta rungume tamkar za a ƙwace mata ɗiya. Yi shiru yan nan, kin san mayoyin da suke hadda kada su ƙara miki wani mugun abin. Tana rufe baki Yakumba ta amshe maganar. Yayin shikenan ba za su shikenan sun lalata man hannu, amma Kubra Allah ya la'ance ke da wannan mayyar taki. Inda sabo ma Kubra ta riga ta saba da halin su Yakumba, don haka hannun Marwa ta kama suka shige ɗaki. Tun daga lokacin daga wannan al'amarin ya faru mutanen gari ke tsoron Marwa. Ta ko ina zaman haƙuri suke da mutane, ga kuma su Rakiya sun taso su a gaba. Hannun Yakumba kam har yanzu a kumbure yake, ko aiki ba ta iya yi da shi. Marwa an fara zama 'yan mata, yanzu tana da shekara 16, ita da Hanne suna aji 6 a boko, wato SS1. Tafa suke su huɗu, kowace ɗauke da niƙa saman kanta. Kai annoba ma daban ce. Allah ka sa a banke kafafun yawon da ake kallon mutane ana lashe su mugu da ana lashe su. Mu ga da meye za a yi maitar. Ƙawar Hanne ce ta furta tare da kuma Hanne hannu suka tafa. Barira kulewa ta yi da kuma cin kashin da ake makawarta. Niƙan da ke kanta ne ta sauke tare da ɗaure gyalenta a ƙugu. Duk wanda ta raina Allah ta ƙara kiran Marwa da mayya. Abin dafa dafa kuke yi ba tsoro ya sanya nake ƙyale ku ba. Dan kun ga Marwa komi za ku yi mata ba ta tankawa shine sai ku yi ta zaginta. Ke Barira, wa ya sako da ke ne wai? Ko mun tsomo da ke ne uwar zakal? Hanne ta ƙarashe magana tare da yada niƙan nata a ƙasa. Ƙarar da suka jiyo ne alamun shanu sun yi banka ta sa suka juyo a razane. Marwa suka hango can gefe ƙasa, goshinta ya fashe ga jini ya wanke mata fuska. A guje Barira ta ƙarasa gurinta, inna lillahi Marwa, me ya same ki haka? Me amalanken shanu ne da ya banke Marwan ne ya fara magana murya na kirma tare da nuna ƙawar Hanne da ke tsaye tana hura hanci tamkar bata aikata komi ba. Wannan baiwa Allah ce sai da ta bari na yi gab da su ta bankaɗo man ita, wallahi kaɗan ta hana ma in bi ta samanta da keken. An je an tura ta, kai ma da kake maganar baka san wace ce ita ba ne. To tsaya ka ji, wannan da kake gani mai ya ce, ko in ce maka mata mayu haɗari. Ka gaggauta barin inda take kafin kai ma ta lashe ka. Keken shanun shi ya ja wutsiya, ya ja wutsiya zuge ya bar wajen. Jinin da ya wanke mata fuska ta sharce tare da ɗago idanunta da suka kumbura saboda kukan da ta sha. Lawi, ni kika so keke ya karya ma kafa? Ni ce mayya, Lawi, abinda kike so ya faru da ni akan ki zai kare insha Allah. Tana ƙarasa magana ta ruga da gudu tana kuka. Bakin ki ya bi muguwa mai bakar aniya, ƙawata taho mu ƙarasa. Kin ji kunya Lawi, yanzu ƴar uwarki kika so kashewa? Barira ce ta faɗa a matuƙar zuciye. Sanin in suka tanka ma ƙaramin aikin Barira ne ta masu shegen duka, ya sanya su wucewa suna hararta tare da barin gurin. A guje ta shigo gidan ba tare da ta kuma lura ba, ta yi awon gaba da Rakiya da ke ta mitar an ƙi kawo mata niƙa. Na shiga uku ni jikar mutum huɗu. Kun ga shegiyar yarinya mai siffar mayu tana ta ƙoƙarin karya ni. Ai ko yau jikinki zai gaya miki ina niƙan da na aike ki kiyo. Hawaye ta share ta faɗi eh. Hawaye ta share ya faɗi eh, ki ce faɗa kika tsaya yi shi ya sanya kika zubta min niƙa. Yau za ki gaya min me ya sanya kika raina ni ne a gidan nan. Biɗi Bedi ta karyo tare da kama hannun Marwa ɗin ba tare da tausayin jinin da ta goshin nata ke zubdawa ba, ta shiga zabga mata shi ta ko'ina. Kukan Marwa da ya karaɗe gidan shi ya fiddo Kubra daga baccin da ya ɗauke ta. Ganin Marwa ce Rakiya kuke ma wannan bugun ya sa Kubra ka da kai hawaye na bin fuskar ta ba tare da ta ce uffan ba ta koma ɗakinta. Sai da Rakiya ta yi ma Marwa lilis sannan kuma ta wullar da ita gefe. Ɗaki ta faɗa tare da faɗawa cinyar mahaifiyar tata tana sauke ajiyar zuciya. Hawayen tausayin Marwa ta ji suna bi mata fuska, tana tausayin halin da take ciki, kowa baya ƙaunar kamar baya ƙaunarta, kamar ba san ƙaddar daga Allah ba ce. Babban abin da ke damun Kubra a yanzu shine jikinta na bata ta kusa komawa ga mahaliccinta. Damuwarta ɗaya ita ce.
Wurin wa za ta damƙa wa amanar Marwa? Wata zuciya ta yi saurin ce mata Allah, ba tare da sanin maganar da take ta fito fili ba, ta furta, ya Ubangiji, ga amanar baiwarka nan na bar maka, ba ta da kowa sai kai, kai ne gatanta, Ubangiji ka tsare min Marwanatu a duk inda take. Kuka suke tamkar ransu zai fita, an rasa mai rarrashin wani. Gyara mata raunin ta bayan kuma Marwa ɗin ta faɗa mata abin da ya faru. Marwanatu, na san ki da sanyin hali, in wani ya taɓa ki ma in wani ya taɓa maki ya taɓa ki, ki daina kulawa, ki bar mutum da Allah, kin ji? Mama, dan Allah kada ki mutu ki bar ni. Na ji kina cewa mutuwa zaki, in kika mutu ina zani, ina zani? Kowa ya tsane ni, har baba ma ko gani na baya sanyi. Ki daina faɗa haka, ko bayan babu ni ki yi ma babanki biyayya. Kada ki saba ma umarnin shi, kin ji? Ki riƙe addu'a Marwa, jikina na bani rayuwata ta kusa ƙarewa. Kuka Marwa ke yi tamkar ranta zai fita. Da ƙyar Kubra ta lallaɓa Marwa ɗin ta amince za ta je makarantar allo. Kamar ɗazu dai yanzu ma su huɗu suka ɗauki hanyar makarantar. Sun yi karatu sun gama, gurin dawowa Lawi ce ta faki idon abokan tafiyar tasu. Ta bankaɗa Marwa cikin wani irin rami. Ihunta da Barira ta yi ne ya jawo hankalin su Hanne. Ganin Marwa kwance ƙasa cikin rami ya sa sauran abokan tafiyar fashewa da dariya tare da yin shewa. Ramin ba mai zurfi ba ne, don haka da taimakon Barira Marwa ɗin ta samu fitowa. Cikin ƙaraji a matuƙar fusace kamanninta suka sauya daga ainihin Marwa ta fara magana. Lawi, ni kika yi ma haka ba tare da na yi miki komai ba? Daga yau ba za ki kuma yi ma wani abin da kika yi min ba. Ki jira sakamako. Kamar guguwa haka Marwa ta bar gurin. A haye, ka ji cika baki. Kurwa ta kur na fi ƙarfinki, Lawi ta faɗa. Tsabar fusata Barira bata bi ta ma kansu ba, bata bi ta kansu Hannan ba, a guje ta bi bayan ƙawarta ta Marwa. Sa'an suna gab da ƙarasa gida, ba zato ba tsammani wani keken shanu da ke gefe ɗaure, shanun ganin su Lawisa suka hau hargowa, suka tsinke tare da yowa kansu Lawisa a guje. A firgice Hanne ta gefe, amma ina hannun nan sun yi shanun nan sun yi sama da Lawi tamkar an harba kibiya. Ta faɗo ƙasa, wata irin shanuwa ta bi ta saman cikinta ta wuce. Take jini ya fara fitowa mata ta hanci da baki. Ihun da Hanne ta kwala ne ya jawo hankalin mutane suka iso gurin a firgice. Ƙarasowar mutanen gurin ne ya yi daidai da Lawi ta mimmiƙe, idanunta suka kafe. A kiɗime aka hau jijjiga Lawi, amma ina, rai ya yi halinsa. Ihuwa nake yi ganin yanzu fa suke tare da Lawi, amma a ce ta mutu san ba zai yiwu ba, sai ta kashe Marwa kamar yadda ta kashe mata ƙawa. Mutanen gurin kowa ya ruɗe, masu salati na yi, masu zunduma ihu na yi. Kama Hanne aka yi aka riƙe ganin kamar ba ta cikin hayyacinta. Aka ɗauki gawar Lawi aka tafi da ita gida. Ganin gawar ɗiya ɗaya da Allah ya bawa yau ya bata yau ga ta gabanta ta mutu ta barta. Ihu take tana kururuwa tare da yaga suturar jikinta. Masu yi ma mamaci kuka bayan ya mutu irin kururuwar jahiliya, kuna jawa mamacinku ana ƙona shi. Kururuwa bayan mutuwa haramun ce. Ba a hana ku zub da hawaye ba, amma Allah ya la'anci masu kururuwa suna yaga tufafi. Suna yaga tufafinsu tare da faɗar sun shiga uku. Asirinsu ya toni da kalamai makamantan haka. Allah ya sa mu dace. Amin. Kamo Hanne tai tana jijjiga ta cikin kuka da ƙaraji ta fara magana. Hanne, wa ya kashe min ɗiya? Wa ya raba ni da farin ciki na? Hanne, ki faɗa min me ya faru ɗiyata ta yi wannan mutuwar? Hawaye da majinar da suka cika mata fuska ta sharce. Marwa ce, ita ce ta kashe Lawi. Nan ta kwashe duk abin da ya faru ta faɗa musu. Hayaniya ce ta kace masu ɗaukar makamai na yi, wasu kuma tsine ma Kubura da Marwa suke yi. Mahaifin Lawi da mutuwarta ta matuƙar girgiza shi, ya yi iyakar ƙoƙarin shi ganin ya hana mahaifiyar Lawi ɗaukar wannan matakin, amma ina, ita da matasan da suka zuciya tuni sun fice daga cikin gidan, sun ɗauki hanyar gidan su Marwa. A guje ya fice daga gida ya nufi gidan mai gari. Tafiya suke suna iface-iface, suna zinduma a shari'a tare da ɗaukar mummunan fata. Duk wanda ya gansu cikin wannan yanayi da ya tambaya ya ji abin da ke faruwa, shi ma sai ya nemi makami ya bi ayari. Tun bayan shigowar Marwa a guje tamkar mahaukaciya hankalin Kubra ya tashi take tambayar Marwa ɗin, amma ta ki furta ko da kalma ɗaya ce. Da dai ta samu Marwa ɗin ta yi bacci sai ta kuma jawo mata ɗakin ta fito tsakar gida lokacin duhu ya fara.
Sama-sama ta riƙa jiyo hayaniyar mutane na tunkaro gidan nasu. Muryar wani matashi ta tsinka yana cewa, "Maza ku fito mana da maitar ita da mahaifiyar tata. Kai duk wanda ma muka iske gidan mu ƙaddamar masa kawai." Jikinta wata irin kyarma ta ƙwace mata, wani jibin tashin hankali ne ya hau wanke mata jiki. Silalewa ya ta yi ta faɗa ɗakin tare da banko ƙyauri da ƙarfi ta sa sakata ta rufe. Labari ya kai ma Salahu ga kuma da wasu mutane can ga wasu mutane can za su ƙona gidan shi. A guje ya ƙaraso gurin tamkar taɓaɓɓe. Gaban matasan ya sha tare da kuma furta, "Me za ku yi mani cikin me za ku yi mani cikin kuke ƙoƙarin shiga kuma ba tare da izini na ba?" Ya ƙarshe maganar muryar shi na kyarma saboda gudun da ya sha. Kum kake ji wani irin zuciyayyen matashi ne ya sa gora ya bangaji Salahu ya yi ɗaya ɗaya a ƙasa. Hana ihu ta fasa tare da ƙarasawa gurin mahaifin nata. Ba tare da neman izini ba suka kutsa kansu cikin gidan. Ganin mutane tsaitsaye ne saman kan Yakumbo, ita ɗaukar ta ma Kubura ce, don haka ta fara zazzaga tijara. To tsiwatacci, to tijararriya mara arziki. Yanzu ina matsayin kanwar uwar mijin naki amma kike wani tsaye saman kaina, tsabar baki da albarka, mayya uwar mayu mai gadon maita. Gorar da aka shimfiɗa mata a kumburarren hannunta ce ta haddasa ta sakin wata irin azababbiyar kuwa. Yau kuma kashe ni zaki Kubura. Wayyo Salahu, kana ina? Ka zo ka fitar da ni daga cikin gidan nan. Ganin za ta ɓata musu lokaci ne yasa su daka mata tsawa. Ki yi mamu shiru. Ina ku ɓoye mayun? Ko kuma ku fiddo da su ko kuma ko na gidan nan ko kuma mu cinna ma gidan nan wuta gabaki ɗaya duk ku ƙone. Rakiya da ta ga an yi ƙwallo da tukunyar tuwonta ta ƙaraso tare da kurma wata irin kururuwa. Ta bayanta wani ya maka mata katako, take ta baje a ƙasa. Ganin wannan lamari ya sa Yakumbo ƙara ruɗewa, ta nuna masa ɗakin da Kubra ta shige da sauri. Ganin ɗakin a kulle ya sa su sanya gatari suka fara bugun ƙofar da shi. Turƙa shi. To masu sauraro, ku dai biyo ni domin jin yadda za ta kaya. A Oyo State, unguwa ce ta masu rufa asiri, mafi yawancin mazauna unguwar musulmai ne kuma kawunan su haɗe suke. Haɗaɗɗen gida ne na kece raini, kwatanta haɗuwar shi ma ɓata lokaci ne. Dattijuwa ce da ba za ta haura shekara 40 cik da wani abu ba. Zaune take cikin falo tana karatun Alƙur'ani cikin daddaɗan muryarta. Tsaye yake a bayanta yana ƙare mata kallo, zuciyarsa cike da farin ciki da kuma ƙara godewa Allah akan wannan baiwa da ya mashi ta bashi kyautar mace ta gari. Ɗaya daga cikin kujerun falo ne ya samu tare da zaunawa. Tana kai ƙarshen ayan da take karantawa ne ta rufe Alƙur'anin tare da fuskantar mai gidan nata. A tare suka sakar ma junansu murmushi, godiya ga Ubangiji da ya mallaka mani natsatsiya kuma nagartacciyar mace a matsayin matata. Murmushi ne ya subuce mata jin wannan kirari da inda sabo ma ta riga ta saba, domin ko da yaushe mijin nata cikin yabonta yake. Alhaji, har ka shirya? Eh Hajjaju, ni kam ina yaron nan na ji duk yau ban gan shi ba. Marwan tun ɗazu ya ce mani zai je motsa jiki. Ka san shi bai so a san shi ba, bai san a san shi baban shi wani ne, sai da na yi na yi da shi akan ya fita da masu tsaro amma ya ƙiya. Murmushi Alhaji ya domin inda sabo ya riga ya saba da halin Marwan, shi dai a rayuwar shi daban take, bai ɗauke ta da zafi ba, shi ya sanya yaron ke ƙara shiga zuciyar shi. Ni za ni fita, in ya dawo ki ce ya iske ni gurin aiki. Am yauwa, dama ina so ki ji inda kuma maganar mu ta zuwa ƙauyen 'yar kurku ta kwana. Kada ka damu Alhaji, duk yanda ka ce haka za a yi. Allah ya kai mu lokacin tafiyar. Amin ya furta tare da yi mata bankwana, suka jera tare ta yi mashi rakiya. Bayan tafiyar Alhaji jim kaɗan kuma sai ga Marwan ya shigo tare da faɗawa saman cinyar Hajiya. Wash ummata na gaji. Ka ci gidanku Marwan. Yaushe za ka girma kuwa shekara 27 ko dan ka kai ɗaya ne? Kai umma na. In ba hau ba wa zai hau? Ni ɗaya ne fa ka haifa. In ba hau taki ba ta wa za ni hau? Ka fara ko? A kusarkin surutu, maza ka je kai wanka. Abbanka har ya ma fita yana ta jiranka. Ni dai ki bari in ɗan huta sai in je in yi. Kin san in na hau cinyar nan ba na son tashi fa, ina son ki ummata. Ki bari in huta duk fa na gaji umma. Ni dai to ɗaga ni haka nan ya isa. Shagwaɓe fuskar sai tare da tashi ya nufi hanyar ɗakin shi.
To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu. Za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wani lafiya.
Farin ciki, Ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa. Na goda Allah da kafan farin ciki na, da na tuna ina da kai sai na yi murna.